Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma gamu da jaruma fitacciya kun santa. Da farko ki gaya masu kallon ki sunan ki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Sadiya Sani Biyari, wacce aka fi sani da Lami.
A cikin shirin Lami, wani farin ciki kika shiga yadda aka ce yau ke ma kin bayyana kina ba da gudunmawa a wannan shahararren fim mai suna Laure?
Laure. Gaskiya na yi matuƙar yin farin ciki sosai ba ɗan kaɗan ba. Mu duk abin dawa da muka ga masoya suna so, suna nishaɗi, to mu ma muna samun ƙarfin gwiwa a kai. Saboda haka ni ma na yi farin ciki saboda zan nishaɗantar da masoya, sannan kuma za su ƙaru da wasu abubuwa.
To yanzu misali, yayin da aka ce aka kira ki a waya aka ce Lami ki shirya za mu sake a cikin fim ɗin Laure, ranar ya kika ji a ranki?
Na yi farin ciki sosai. Ina zaune a gida ina cewa wani abokina ana ce mishi Ahmad, ni da ina son shirin Laure, ya ce to an gama. Lokacin ma bai ma riga ya shigo shirin Lauren ba, saboda mu a episode 1 muka bayyana. Eh, a season 1 mun na bayyana, inda nake ma Laure dukan tsiya nake biyo ta da gudu a lokacin. Lami yar gidan Babu Hama. To shine sai Ahmad ya kai ni ya ce ga wata jarumarsa yana so a sa mishi ita. Na ce muku Ahmed ba lallai ku gane ba. Sunan shi Kilishi a cikin shirin Laure.
Eh, to yanzu misali, ya kike da masoya a hanya in kun haɗu da su?
A gaskiya ina jin daɗi sosai, masoya in sun gani suna a Lami, Lami, Lami mai ƙarfin doki, Lami mai ƙarfin doki.
To dama kina da ƙarfi ne a gaske ko a'a fim ɗin ne darakta ya ƙirƙira miki ƙarfin?
A ina da ƙarfi, ai kowa ya gani ya ga ƙarfi. Ka san an ce fa alamar ƙarfi tana daga mai ƙiba.
In ji Hausawa.
Yawwa.
Suka ce alamar ƙarfi, amma wani zubin fa shi mai ƙibar ɗaga shi ake a wancan kalar da shi ƙasa.
Ba dai irin ƙibar mu ba. Zai wa kishiya, na rantse da girman Allah kilishi ya zo gidan nan sai mun haifi ɗan da ba shi da ido a cikin gidan nan. Kullum yana kukan ba shi da kuɗi, ba shi da kuɗi. Yanzu daga na ba shi jari, na ba shi jari domin a tare a rufa wa juna asiri sai dai in ji labarin yana neman aure. To na rantse da girman Allah in ya isa ya shigo gidan nan, wallahi tallahi yau ɗin nan sai ya bani jari na kuma sannan sai na tafi gidanmu. Wallahi ban ga me bani haƙuri.
Ungo riƙe. Na sake ki. Na sake ki.
Ka sake ni?
Riƙe kayan ki.
Amma ka tsaya ka ji kafin in bar gidan nan, wallahi sai ka bani kuɗi na da na baka ka ja jari.
Riƙe.
Wallahi sai ka bani.
Ki kwashi kayan ki. Ke ba fa tsoron ki nake ji ba.
Tsoron ka ma nake ji, tsoron ka nake ji.
Ina matsayin mijinki.
Miji.
Ni za ki dinga gaya magana da ba za ta gamsar da ni ba.
Ba ni kuɗin da na baka.
Lokacin da aka kawo ki daga gidanku, wanda jakacci aka kawo ki da ita, cire min kaya wannan atamfan mata ce.
Ai baka sani ba, ni ko wallahi tallahi saki bai bata mun rai, ni abin da na tsana kwashe kaya. Saboda haka bani kuɗi na.
Kwashe kayan ki ki tafi.
Wallahi ba zan kwashe ba sai ka ban kuɗi na.
Tsummo karan ki da aka kawo ki daga ƙauyenku ba ki da komai da haka kike ƙwaƙwalwa a gidan nan.
Uban wa ya sai maka rigar jikin ka in ba ni ba, cire ta. Na rantsa da Allah in baka cire rigar nan ba sai na ba dukan kawo ka, tunda ka sake ni sai ka cire rigar nan.
Ke duka na zaki?
Cire kayan nan, cire kayan nan.
Duka na zaki?
Cire. Gusau TV. Domin kallon shirye-shiryenmu akwai faɗakarwa, akwai wa'azantarwa, sannan kuma akwai nishaɗantarwa a Motion Gusau TV.
Motion Gusau TV. Ni ma ina kallon wannan tasha domin nishaɗantarwa da wa'azantarwa. Motion Gusau TV tamu ce.
Motion Gusau TV taku ce tamu ce. Kai, gaskiya wani abu ma sai ka je Motion Gusau TV. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku ji notification domin kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, masu ilmantarwa, masu kuma nishaɗantarwa a Motion Gusau TV. Ni ne naku Abubakar Usman Kilina.
Motion Gusau TV tasha ce domin al'umma. Don ku masoya aka ƙirƙiri wannan tasha a YouTube. Ki ɗauki waya, kika ɗauki wayar ku, ku ɗauki wayar ku shiga YouTube, ku buɗe data ku, ku danna Motion Gusau TV, za ku ga wannan tasha tamu. Muna nan fa, muna nan a tashar nan tamu mai albarka wato Motion Gusau TV. Na gode. Motion Gusau TV ta fice!
Masoyanmu maza da mata, akwai wani shahararren fim ɗinmu. Akwai barkwanci, akwai nishaɗantarwa, akwai faɗakarwa. Watan sunan wannan fim ɗin namu Rasa Kunya. Masoyanmu, kar ku bari a baku labari. Wallahi fim ɗin nan ya samu tsare-tsare masu kyau. Kuma sannan in za ku neme shi, za ku neme shi a YouTube channel mai suna kamar haka: DZ Hausa TV. Na gode masoyana.
Kowa ce sai yayi kuɗi, kowa wacce ta ce kuɗi take so ta yi. Wannan ce tana so ta hau mota irin ta Fati Washa. Wacce ta ce irin ta Amin alaikum salam.
Salamu alaikum. Ƙawa. Ƙawa zuwa ƙawa, ya garin ne?
Kalau lau da Kalau wallahi.
Ya aiki? Wallahi tallahi akwai matsala.
Ta.
Akwai matsala.
Ta me?
Wallahi tallahi Ahmad, na fi sati ban riƙe ₦50 ba.
Ai ke ɗin ce. Ke ɗin ce sai a hankali.
Kamar ya ne?
To, ana so a ɗora ki a hanya ta farki madaidaici wanda za ki samu abin duniya da aka fara ganin ki da 'yan motar nan.
Haba.
Ki fara hawa ki ɗan gidan nan naki da kanki. Ki abubuwa yadda ya kamata har Abuja ce fa.
To ya zan yi?
Ki shirya ki je Abuja.
Abuja gurin wa?
Danna miki visa ki Abuja kawai.
To in na je Abuja gurin wa? Kai kana da matsala wallahi tallahi. Gurin wa?
Kwalta, kwalta mana.
Kwalta me kwalta?
A'a. Ke baki san kwalta ba, ta da kike ba ki da wayewa. Gashi nan yan mata a shirya a haɗa babba cikin ƙarami a ɗau ƙatuwar jaka ta fa Abuja.
Allah.
A je a rufe ido a ta business. Ai ta business. Ai ta business. Sai an tara kuɗi ake dawowa.
Business ɗin wani kala?
Eh?
Wanke-wanke ko aiki ko
Me ma ba a yi. Bauta dauda ma wallahi ana yi. A tafi Abuja a rufe ido a ɗauka kaya kala biyar, musamman aka ce miki yau Juma'a in yan matan suka fara haɗa kaya sai Litinin suke dawowa.
To ka san me matsala? To ai ni in na je Abuja ban san a ina zan sauka.
Ba kina yi ba.
Mene?
Waƙa.
A'a, ni ba mawaƙiya ba ce.
Ba waƙa. Allah gani ba ta waƙa.
Wallahi ban yi.
Wallahi tallahi. Oyo Allah, zan ɗora ki a hanya. Zan ɗora ki a hanya. Tunda na ga ke kamar ke da ɗaɗɗiya ce, ba ki da kan gado. Ba ki ɗan taɓa abin da ake ɗan kina shaye-shaye ne.
Kai Ahmad, kana da matsala, ni ka fito a mutum ka min magana mana. Ko sai na tafi ne?
Amma nake lemon tsami kike sha duk yadda aka.
Ban gane ba.
Ba kya jin wani wannan kawai kawai ke ki gane mana haɓa sai na fito miki ofalle ofalle.
To.
Ba kya jin komai?
Tsaya.
Musamman in dare yayi kin kwanta.
Au iskanci kake nufi?
A'a, ni ba fa haka, ni fa ban faɗa ban fa faɗa ba fa.
Iskanci Ahmad, ni kake so ka lalata ma tarbiyya?
Ni fa ban faɗa ba, wani irin iskanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iskanci.
Ki tara malama a faɗa ba kya yi. Ni za ki raina mun hankali.
Iskanci.
Kina yi.
Iskanci.
Kes.
Iskanci.
Eh, kin yi.
Dama fa an ce abin da kake aikatawa kenan.
Na yi. Na yi.
To ka ji tsoron Allah.
Kuma ke a banza kike ci kuɗi kike so?
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, wallahi ba zan yi iskanci ba, wallahi ba zan yi iskanci ba.
A haka kike kuɗi kike so? Karki, karki.
In kai ɗan iska ne, ni ba ƴar iska ba ce. Da ƴaƴana da mutunci na.
Karki yi ciwon mara ma ya ishe ki. Karki yi.
Eh, talauci ya kashe ni.
Za ki ga ce za ki haka.
Au.
Ai yanzu mazan yanzu wani bani wani ba ku hana ni wani ƙememe.
To su yi ƙememe ɗin. Sun daɗe ba su yi ƙeme ba.
To ai ku kya zauna talaucin ki. Ai ku kya zauna.
Wallahi sun daɗe ba su yi ƙememe ba.
Kya yi fumfuna ma cikin talauci.
Eh, in yi fumfunan.
Je ki.
Ni iskanci.
Je ki, je ki. Yar iska ka. Je ki.
Kar ka ƙara ce min ɗan iska.
Ba fa tsoron ki nake ba, har gidana kika zo kika samu.
Kar ka ƙara ce min ɗan iska wallahi tallahi ka ƙara kira ni da ɗan iska.
A'a. Ke, ba fa tsoron ki, wuce, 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 wuce.
Ka ji sa'a gidanku na zo. Wallahi gidanku na zo. Wallahi gidanku.
Fita, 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 fita. Na mace kamar maza. Ce, to, a ina lillahi.
Wallahi ba zan yi iskanci ba. Iskanci? Iskanci? Kan bala'i, ashe abin da ake yi kenan a Abuja. Ya Allah ka tsare muka kare mu da mu da iyalanmu.
Alaikum al'ummar musulmai na ƙasar Najeriya, kai na duk duniya gabaki ɗaya. To ina muku barka da wannan lokaci. Da farko ni dai sunana Sadiya Sani Biyari, wacce aka fi sani da Lami a cikin shirin Laure. To ‘yan uwana musulmai, ina jan hankalinku kuma sannan ina ɗan ƙara mana tunatarwa. Duk da cewa dai ba wai ko mun isa ba ne ko mun kai ne, yana da kyau dai kai ma abin da ka ɗan sani ka ɗan ba da gudunmawa a kai, shi yasa. To ni shawarar da nake ba ma ‘yan uwana musulmai, wannan wata da muka shigo, wata mai alfarma, mai daraja, mai ɗimbin tarin albarka, watan azumin Ramadana. To ‘yan uwana musulmai, yana da kyau idan mutum ya sha ruwa ya ɗan fara karyawa da dabino. Sannan daga baya sai ka ɗan samu ruwan zafi, ruwan ɗumi haka ko kunu, Ni da yanzu idan na sha ruwa, ni dai kan gaskiya kunu nake fara sha saboda ya warware min hanji na. Kun san hanji kan ɗan ƙulle sakamakon rashin abinci da ba a ci, kuma ciki ya riga ya saba. To aikin lada ne, ibada ne. Ni ji nake ma kamar ma kan watan nan ya wuce. Komai zaka ji shi gwanin ni'ima saboda tsabar albarkar da Allah ya yi ma wannan wata. To Ubangiji Allah, ina roƙonka dukkanin alkhairan da ke cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka sada.
Sai nema abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba.
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin waje.
Amfanin zunubi romansa.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawa ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Da kin zo lokacin da muka yi bariki, da na nuna miki ke ƙaramar yar bariki.
Rasa kunya.
Ka ji masa mutunci, mu taho muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Ka bari kai. Ina ba
Rasa kunya.
Jin mu oshi ji ba ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka dama na zo sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fizge-fizge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan dan tamulin yaron nashi.
Rasa kunya.
Don Allah ƙaramin ɗan iska, ƙaramin mara mutunci, wa ya gaya ma bar na gabas.
Inna
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙato a ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Rasa kunya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a mai suna DZ Hausa TV, a nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Daudu
Rasa kunya.